Shi yasa da wannan ne yasa bari wani gyara ma wani malamin kimiyya. Na ga abin nan ɗinsa, kita'ansa na link yana yawo, yana magana akan halittar cells wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi. Ya kawo aya, Allah maɗaukakin sarki ya ce wato ainihin sama da ƙasa ya halicce su ne da farko wahiya dukhanu fa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'iin. Sai yake kafa wani dalili, yace asalin sama da ƙasa akwai cell da Allah maɗaukakin sarki ya halitta da shi. Yace inda zaka bibi ilimin kimiyya a matsayinka na scientist, ya kamata ne ka zamo cikakken wanda ya fi kowa sanin Allah, saboda Allah ya yi bayani akan wannan cewa ya halicci sama da ƙasa, asalin su menene? Hayaki ne. Yace wannan ilimin kimiyya ya tabbatar da wannan. Eh, tabbas ilimin kimiyya ya tabbatar da wannan, kuma Allah ya ishara akan wannan. Sai ya kafa wani shubuha, shubuhan nake so in warware. Na sai ya kafa wani shubuha, to shubuhan nake so in warware. Shubuhan da ya kafa, ya ce Allah ya halicci sama da ƙasa, asalin halittar cell da aka yi sun fito ne daga hayaki. Eh, wannan haka ne. Allah na da iko, kuma ba wanda ya isa a cikin ikon Allah ya mayar masa da irin ikonsa. In Allah ya hukunci, la mu'aqqiba li hukumihi. An gane? Kuma Allah cikin hikimansa ya halicci sama da ƙasa a cikin mene? Kwana 6. Ba wai dan ba zai iya halittar sa kwana ɗaya ba, in ya so zai ce kun fayakun. Shi yasa da ya gama halittar sai ya ce wa ma massana min lughub, ai wa ma massana min ta'abin, ba mu samu wahala ba da muka yi. An gane? To inda shi sai yake, sai ya ce to Allah ya halicci hayaki, da hayaki Allah ya halicci halittar sama da ƙasa. Eh, da hayaki. Idan ilimi ya tabbatar da wannan, ba ma inkari akan ilimi. To amma inda shi wasa sai ce to kafin Allah ya halicci sama da ƙasan, shi Allah a ina yake? To anan malam ka samu matsala, anan ka samu matsala. Shi Allah madaukakin sarki ba a tambayansa, la yus'alu amma yaf'alu wa hum. Allah baka isa ka tambaye shi ka ce to kai lokacin Allah, lokacin da kai kaza da kaza, kai ina kake? Baka isa ba. Allah ba masa haka. Shine ina ba ta an gane. Saboda haka Allah kafin ya halicci sama da ƙasa ina yake? Shine ya bar wa kansa sanin ina yake, kuma bai ga daman ya sanar da mu ba. Duk hankalinka sai ya ce ka yi tunani da kwakwalwanka. Waye ce maka a addinin musulunci ko ina yake tunani da shi? A'a, akwai bayan tunani akwai imani. Ka ɗauki jirgin Annabi Nuhu. Allah maɗaukakin sarki akan jirgin Annabi Nuhu ya ce in aka tashi hankik ɗinta me yake cewa? Bismillahi majareha wa mursaha. Jirgi ne, amma hankin ɗinta bismillahi ne, burkinta bismillah, tsayuwanta bismillah. Kai ka taɓa ganin jirgin da take aiki haka? Amma imani ne, mun yi imani da wannan ko mun yadda ko baka gane ba. Saboda haka ya kamata ka sani, scientist, kai scientist, duk kwakwalwanka, duk iliminka, Allah ya sanya wa kwakwalwanka limitation. Wallahi duk yadda ka kai ka gane yaya Allah yake kafin ya yi sama da ƙasa, wallahi ba za ka gane ba. Malam, ku dan saita mana abin da ku gyara shi, karan yayi yawa. Ina fata an gane. Duk yadda ka kai da iliminka ka fahimci yaya Allah yake kafin halittar sama da ƙasa, ba za ka taɓa ganewa ba. Saboda mene? Saboda Allah ya sanya wa kwakwalwanka limitation, baka isa ka tsallaka ba. Ina fata an gane. Shi yasa na faɗa anan alal kasratil kasira, ga abinda ya mene ya sha makantar da kwakwalan wa Turawa har a yau a binciken su. Shekaran 2009 akwai wani bincike da suka yi na duwatsun da suke taruwa a sama, wanda aka je aka bincika, wanda wayannan duwatsun dutse ɗaya idan ya faɗo duniyar da muke rayuwa ciki zai iya ba wa wannan duniyar matsala. Bincike suka yi, amma dutsen a duk ƙarshen wata abin da suke dubawa, dutsen yana taruwa a sama, yana taruwa a sama. Kusan duwatsu 5,000 ne suke taruwa a wata guda. Har yau ba su gane ta ina dutsen yake zuwa ba, kuma yaya za a yi da dutsen idan ya shigo nan duniyar ba. Allah kenan malam. To amma mu Allah ya mana ishara akan kan Lut, yadda ya sauko musu da ruwan duwatsu, yace waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandu, sai ce musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min zalimina. Allah yace ya samar da su a sama, suna nan a wajen sa wayannan duwatsun da aka musu ruwan wutan da shi. Sai ya ce wa ma hiya min zalimina bi ba'id. Allah yace ba su yi nesa da azalumai ba. Kenan wasu malaman tafsiri suka ce ko yau aka dawo da liwati, wayannan dutsen za su iya dawowa. To waye sani ko dawo da liwati da aka yi ne duwatsun suke taruwa? Waye sani? Kai ka isa ka tara abinda Allah ya nufa?
To Allah ya sanya wa kwakwalwanka limitation. Kai scientist, duk ilimin ka baka isa ba, Allah ya sanya wa kwakwalwanka iyaka. Ka tsaya daga inda Allah ya ajiye ka. Allah cikin ikonsa da hikimarsa, kun yi bincike kun gano, ya yi ishara a cikin Alkur'ani akan cewa lalle asalin sama daga menene? Daga hayaki. Daga baya kun yi bincike kun samo sinadarinta daga hayaki ne. Shikenan, wa ma utitum min ilmi illa ilimi dan kaɗan kuka sani. To ku tsaya ilimin ku, ku ci gaba da tunani, ku ci gaba da tunani, ku ci gaba da bincike. Shekaru 500 ba ku san wannan ba, yanzu kuka sani. To ku bari nan da shekara 500 hala in duniyar tana da wasu za su gano wani abu. Amma ka ce wai ina Allah yake, wannan ba hurumin ka ba ne. Ƙarya kake yi. Kayi kaɗan ka gane inda Allah yake, kayi kaɗan. Kafin halittar sama da ƙasa ya Allah yake baka sani ba, kuma ba za ka sani ba, kuma kar ka damu da sai ka sani. Ina fatan ka gane. Amma dole ka yi imani da shi. Imani da shi wajibi ne. Su'alu anhu bid'a wal imanu bihi wajib. Dole ne ka yi imani da wannan. In kuma baka yi imani da shi ba, za ka mutu kafiri. Shine saboda haka mu yi hattara. Kun ga maganar mu na wancan satin akan cewa asalin abin da ya kawo matsala wa musulmai akan asma'ullahi wa sifat ne. Kaga shi yanzu yana bincike ina Allah yake ne, wannan zai kai shi zuwa ga kafirci. To kai hattara, kai hattara. Shine asalin batan batattu, shine sanadin batan masu aqidan asha'ira, shine sanadin batan masu aqidan mu'tazila, su ne sanadin batan yan jahaniya, yan kadariya, yan jabariya, duk sanadin batan su kenan. Akan mene? Yaya Allah yake? Shi kuma ya sanya maka kwakwalwanka iyaka, ba za ka taba ganewa ba. Saboda haka ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Ina fata an gane. Malam Alabi ya gama karatu ya ce waya kifa inda amrihi, yawa, wa nahyihi. Yawa, ka tsaya inda aka umarce ka da inda aka hane ka. To sai kuwa ya tuba ila Allah, sai ka tuba zuwa ga Allah, shikenan ka huta. Duk abin da baka gane ba, kar ka damu da ya tafsirin sa. Allah bai kallafa maka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa, ka samu saukin kai wannan. Allah ya samu dace. Saboda haka a wannan kenan. Ina fatan wannan saƙon ya kai ma wannan dan scientist din mutumin Kano. Ka yi ƙoƙari ka gyara, ka kyautata aqidanka, kuma ka dinga tuntuɓar malaman sunna domin yin gabatar da wani karatu idan da ka yi da alaka da sanin Allah. Saboda akwai abubuwan da suke da alaka da daqa'iqul umur na aqida wanda ba za ka san su ba ko kana Ahlus sunna, sai ka yi karatu mai zurfi tukunna sosai. To ka tsaya iya ilimin ka kawai. Allah ya datar da mu. Waddinu alhaqqu huwa alislam. Addini na gaskiya shine musulunci. Wa kana alaihi Adam wa man ja'a ba'dahu. Shine addinin da Annabi Adam yake kai tare da wa? Tare da wanda suka biyo bayansa. Min zurriyatihi, daga cikin zuriyarsa, qurunan tawila, tun daga karni wanda yake mai tsayin gaske. Wa ke iya tuna Turawa binciken su da suka yi, duniyar nan shekara biliyan nawa ta yi wai? Shekara biliyan nawa suka yi? Ba na manta ba, kamar suna ce ko shekara biliyan 2 ne da miliyan 500 da wani abu ne, ba na manta lissafin ba. Saboda da sun bata a biliyan 1 da wani abu, ina tsammani, in ba na manta research din ba da yake na dan jima da karantawa. Amma dai a binciken da suka yi na farko sun tabbatar da cewa biliyan 1 da wani abu. Daga baya sai aka zo aka samu wani tsohon kashi wanda ya girmi wannan lissafin nasu a cikin ƙasa. Sosai malam, wani kashi aka samu a cikin ƙasa a yankin wajen Asiya ɗin nan, wajen mutanen Turkmenistan ɗin da sauransu. Sai aka yi bincike akan kashin, aka samu ai ya girmi wannan lissafin nasu. Shine suka ƙara wa duniya. Saboda haka duniyar nan kawai ka bari, Allah kaɗai ya san shekara da wata. Wannan kenan. To a baya kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance ne al'umma ne guda ɗaya. Dukkaninmu musulmi ne, dukkaninmu musulmi ne da akan addinin annabin da ya zo ya yi kira akai muke tafiya. Fa ba'asallahu annabiyina, sai mutane suka zo suka farraka. Fa ba'asallahu annabiyina, sai Allah ya turo annabawa, mubashirina, suka zo suna bushara da gidan aljanna, wa munzirina, suna mene? Suna gargaɗi da wuta. Wannan shine abin da ya faru. Kuma farkon abin da ya fara faruwa, wa awwalu ma hadasa ashirku, farkon abin da ya fara faruwa a wannan duniya shine ashirku, shirka, walil hirafu anil aqidati sahiha, da juyi akan aqida na ƙwarai ingantacce, wanda shi muka rasa a yau. Yau an samu malamai sun koma aikin su shine mene? Sun daina karantar da aqida, sun koma mene? Sun koma kare shugabanni da abin da suke kai. Wallahi, wallahi, malaman Najeriya, ku ji tsoron Allah. Da wannan ya saka a daidai wannan gaban nake so akwai nasiha, ba raddi za mu yi ba, za mu yi nasiha ne. Nasiha zuwa ga shugaba dattijo. Wato kai, Allah ya kyauta mala. Kai shugaba dattijo na Jos, Nasiha za mu ma, ka ji tsoron Allah. Abubuwan da suka faru a ƙasan nan da wanda suke faruwa, akwai matsaloli da ya kamata kai magana a kansu masu muhimmanci, tun da gwamnatin APC tana jin shawarinka. Amma kar ka ɗauka wa kanka ba su kariya ta kowane fuska. Ka yi kuskure biyu kenan, wanda duniya ta tabbatar da wannan kuskuren. Wasu suna ɗauka a matsayin ganganci ne, ba kuskure ba. Amma babu laifi, tunda duk wani ɗan adam mai kuskure ne, babu laifi ka masa uzuri a matsayin ya gyara kuskurensa. Kuma rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, Allah ya ce karfa altu. A wannan gaba, 'yan Najeriya akwai abin da suke da buƙata. Shugaba dattijo na Jos, wanda ka sa baki a ciki, gwamnatin ku wanda kuka kawo ta ta Muslim Muslim tana ƙoƙarin ƙaƙaba mana tax. Shi ya kamata ka yi magana, ka yi bincike akan tax ɗin nan, wai ina makomarta ga al'umman Najeriya, talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan aikin shi ne aikin da za ka yi sai a sa maka albarka. Amma ba abin da duniya ta tabbatar da shaidan abin ya faru, ka fito kana addressing ɗinsa bi tariqin gairi mubashir ba. Ka yi kuskure na farko. Kuskure na farko akan maganan jama'an jihar Kebbi, lokacin da aka tuka ka a jirgi aka kai ka can, ka je ka dawo, ka ce kai baka ga rashin tsaro a can ba. A jirgi ka je ka dawo a jirgi, a lokacin da mutane suna barin ƙauyukansu suna guduwa, ba sa iya noma, an hana su zaman lafiya, ana ɗaukan mutum kamar rago sai an je an fanshe shi. Amma a lokacin ka ce baka ga rashin tsaro a can ba. Mun yi magana, amma nasiha wata 4 kenan baya. Da ya kamata daga nan ka ja layi, ka fahimci mutanen nan akwai matsala. To amma yaya abin da duniya ta tabbatar, BBC ta yada, ATP ta yada, mutanen Ajabu suka gani a garinsu abin ya faɗi. Gwamnatin Najeriya ta shaida ta haɗa kai ne da gwamnatin Amerika aka yi hari. Gwamnatin Amerika ta fitar da bayanai tabbatattu akan cewa sojojinta da suke kan ruwa a Spain su suka yi harbo missile zuwa Najeriya don faɗa da 'yan ta'adda, kuma ka fito fili duniya tana kallon wannan, ka ƙaryata wannan abu. Aba mana, aba mana, aba mana, aba mana. Misalin ka fa, misalin ka dattijo, misalin ka dattijo, misalin ka kamar misalin ashe ajiya ne da kake isar da wannan saƙon. Mutane duniya suna gani kai ka faɗa, an yaɗa, kuma ka tabbatar da ka faɗa. Sai yau wani ya bayyana sai ya ce wannan abun ƙarya ne, baka faɗa ba, kuma kai ka san kai. Misalin ka akan abin da ka ƙaryata shi kamar misalin saƙon da jiya ka isar ne akan abin bai faru ba, wanda duniya ta ganka a masallacin, akwai wasu a gabanka da 'yan midiyan da suka ɗauke ka, kowa ya gani kuma kowa ya ji. Sai yau wani ya bayyana sai ya ce a jiya ba a yi abin ba, ƙarya ne. Kai za ka yarda? Kuma shin wanda ya zo ya faɗa maka wannan abu za ka ɗauke shi mai lafiyayyen hankali? To kamar misalin abin da ya faru kenan a Sokoto, a jihar Sokoto, a wannan a yankin Tambuwal, aka yi hira dawa da ɗan majalisar su immediately bayan faruwar abin bai jima ba. Ya ce yana wajen gari ya dawo, daga baya ya samu zuwa wajen, an yi hira da shi fa, BBC ta yada, DCL ta yada, amma duk wannan a wajen ka ƙarya ne. To me gaskiya kenan? Me gaskiya? Wannan labarin naka labari ne tabbatacce, abu ne wanda yake ya faru da gaske, abu ne wanda ya faru, kuma gwamnatin Amerika ta fitar da labari ƙwarai da gaske. Sojojin Amerika su da kansu ƙarƙashin jagorancin a tawagarsu da ake kiranta da suna USS Paul, wanda suke kan ruwan Rota, su ne waɗanda suka a Spain kenan, daga Spain aka harbo ta, ba daga Amerika ba. Su suka harbo missile ɗin nan tun daga can suka harbo ta. Amma kana inkari akan an tsallake ƙasashe 10, ƙasashe 10 nan, akan cewa wai ba su, wai da ba su tsayar da wannan missile ɗin ba, missile ɗin America. Ka san sunan missile ɗin? Ka san sunansa? American za ta yi hari a Naje, a Afirka ne akwai ƙasar da za ta iya tarewa? In sun san kuna da kayan aikin da za ku iya tarewa, za su taka, za su mai da ku bayi? Za su raina muku wayo? Daga ina kuke sayo makaman yaƙin ku na kare ƙasashen ku? Kuma sai su ba ku abin da sun harbo za ku tare ku. Malam, dan girman Allah da tijo, dan girman Allah, Ka dinga yin magana wanda duk wanda ya ji zai tabbatar lafiya ka ƙalau, dan girman Allah. Yawa. Shine wannan abin da ya faru, ba ƙarya bane, labari da ka je kai bincike ka ji. Al Jazeera sun yada ita. Wayannan sojoji da suke kan ruwan Rota da ake kiransu da suna USS Fall, su suka ce an harbo rocket missile mai suna Tomahawk missile. Wannan Tomahawk missile ɗin da kake ji, wanda wannan Tomahawk missile yana tafiya, alal akalli yana yin tafiyan kilomita 2500 a cikin awa ɗaya. Kilomita kai 900, kilomita 900, tafiyan kilomita 900 yake a cikin awa ɗaya, a cikin awa ɗaya. Wanda kuma idan kai kimanta daga Najeriya zuwa can kan ruwan da aka ebo aka harbo wannan missile ɗin daga Najeriya, daga can Rota, kan ruwan Rota, tafiya ce ta tsawon kilomita 2500 daga can zuwa Najeriya. Shi kuma missile Tomahawk missile yana yin tafiyan awa, a awa ɗaya yana yin tafiyan kilomita 900. Sai ka iba ka gani, a awa nawa zai isa Najeriya? A awa nawa? A awa 2.5. Kaji wannan.